بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muke tare a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchin Yakubu, da ma waɗanda suke tare da mu a yanzu kai tsaye a ko'ina, da kuma waɗanda za su kasance tare da mu daga baya, gaba ɗaya muna isar da gaisuwa ta addinin Musulunci a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da samun dama ya ni'imta mu da halartar wannan shekara ta 1447 bayan hijira, har yau muke 1 ga watan Ramadan na wannan shekarar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan rana wanda aka saukar da shi a irin wannan wata, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, domin ya saukar da alqur'ani a cikinsa. An fara saukar da alqur'ani ne a dunkule gaba ɗaya, aka ɗauki kwafinsa daga Lauhul Mahfuz aka saukar da shi zuwa saman duniya a cikin Baitul Izza a cikin watan Ramadan. Sannan Allah ya zaɓi watan Ramadan domin ya fara gutsuro saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata. A cikin wannan wata ne Allah ya naɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da yana sunansa Muhammadul Amin Ibnu Abdullah, amma daga watan Ramadan Allah ya naɗa shi ya zama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan wata ne mai muhimmanci wajen kula da Alƙur'ani. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yawan karatunsa ga Alƙur'ani da inayarsa ga bitar Alƙur'ani a watan Ramadana ya ninka na sauran watanni waɗanda ba Ramadana ba. Hadisi ya tabbata daga Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gayyato shi lokacin da aka zo bitar Alƙur'ani a bita ta ƙarshe na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Ramadan. Saboda dama kamar yadda hadisin na Aisha ya tabbatar da kuma hadisin Abdullahi ibn Abbas, duka a cikin Sahihul Bukhari.
Mala'ika Jibrilu yana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama fa yudarisuhu alqur'ana fi Ramadan, sai su rinka mudarasar Alqur'ani, sai a yi bitar abin da aka saukar tun daga baya zuwa yanzu, kafin daga baya a ƙara ɗorawa. Idan watan Ramadana ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tattara hankalinsa akan kula da karatun Alƙur'ani da bitarsa tare da mala'ika Jibril, amma a sauran lokuta sai dai a yi ta ci gaba da saukar masa. Wannan ya sa mu ma ya zama sunna ce muttaba'a, wadda kowace shekara al'ummar musulmi suke mai da hankali ga yawan karanta Alƙur'ani su a ɗaiɗaikunsu, suke karanta shi a gidajensu da makarantunsu, suke karanta shi a masallatansu a cikin sallolin dare na tarawih da tahajjud, sannan kuma ake karanta shi a wuraren karatu da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki waɗannan albarkatu da ya tara a cikin littafin Alƙur'ani, ya kuma tara albarka a cikin wannan wata na Ramadan, Allah ya sa mu yi tarayya da juna a cikin samun wannan albarka, kuma Allah ya albarkace mu da albarkarsa, ya sa mu zama cikin yardaddun bayinsa. Wannan shekara za mu ɗora ne da yardar Allah a cikin karatunmu daga inda muka tsaya a shekarar bara. Idan ba ku manta ba, a shekarar bara muka ɗauko farkon Suratul Isra har muka yi karatu zuwa aya ta 39. Don haka yau da yardar Allah za mu tashi daga kan aya ta 40 zuwa abin da ya sawwaka a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Isra. Wannan ya nuna karatun Ramadan ya zama keɓantacce ne na wannan masallacin. A nan muka fara, kuma shi za mu ci gaba da yardar Allah. Karatun da muke na tafsiri a waɗansu wuraren wanda ake cikin Suratul Nahl, wancan yana can. Amma wannan akan yadda muka ɗauko na nan da shi za mu ɗora in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya albarkace mu da albarkar surar, ya kuma sa yadda muka fara a cikin aminci, Allah ya ni'imtar da mu har mu gama. Dukkan waɗanda suke cikin matsaloli na tashin tashina, rashin lafiya da cututtuka da kuma rashin zaman lafiya da rashin aminci a garuruwansu ko a gidajensu ko a ƙasashensu, Allah ya amintar da musulmi bayan Allah. Dukkan damuwoyi da kuma rashin nutsuwa da kuma kuncin rayuwa da kuma wahalar rayuwa da ke damun mutane a ko'ina ne, Allah ya kawo musu rangwame, ya kawo musu sauƙi a cikin wannan wata. Al'ummar musulmi kuma muna roƙon Allah ya sanyaya ya kuma datar da zukatansu su yi abin da ya dace domin taimakawa kansu da taimakawa al'ummarsu, ta yadda mutane al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu sauƙi da sa'ida a cikin wannan watan. Kafin mu ci gaba, an saba waɗansu tashoshi da suke watsa wannan karatu mukan ambata saboda waɗanda za su bi a garuruwansu su ji lokutan da ake sawa, sawa'un a gidajen talabijin ko kuma gidajen rediyo. Kuma waɗanda suke hannuna a yanzu, kafin daga baya waɗansu alada ba a gama tattare su ba su iso, zan karanta su in Allah ya so. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, muna yin karatun a nan kuma ana watsa shi kai tsaye ta hanyar live stream na Facebook da kuma na TikTok da kuma waɗanda za su iya saurara a YouTube daga baya a tashar Al'umda TV. Sannan na Facebook kuma a shafin da aka yi da kuma na TikTok wanda duka aka gina da sunan mai gabatar da karatu. Sannan gidajen rediyo da gidajen talabijin. Da farko akwai gidajen rediyo guda biyu waɗanda Majalisar Shura ta wannan jami'a, waɗanda suke ɗaukan shirya da kuma gudanar da kuma jagorancin harkokin al'ummar musulmi a nan jami'ar Abubakar Tafawa Balewa take ɗaukan nauyi. Allah ya saka musu da alkhairi, daga kan shugabanninsu zuwa dukkan mambobi zuwa dukkan al'ummar musulmi a nan jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, ƙarƙashin jagorancin shi shugaban jami'ar Zuwa dukkan sauran ma'aikata da sahalewarsu da goyon bayansu da kuma ku ɗalibai da kuke zuwa sauraro muke gabatar da wannan. Muna roƙon Allah ya muku sakayya alkhairi gaba ɗaya. Gidan rediyon Globe FM a nan Bauchi da kuma gidan rediyon Abubakar Tatari Ali Polytechnic da ke nan Bauchi shine wanda Shura take ɗaukan nauyi. A Globe FM ƙarfe 8 ne na safe zuwa 9. A Atap Radio kuma ƙarfe 4 ne na yamma zuwa 5. Waɗannan su ne waɗanda suke ƙarƙashin majalisar Shura. Na biyu shine wanda Alhaji Aminu Shu'aibu Garkuwan Kawoje, Allah ya masa sakayya alkhairi, ya albarkaci iyalansa, ya gafarta wa iyayensa, yake ɗaukan nauyi, wanda shine kuke gani a Sunna TV. Sunna TV tana sawa ne ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 4. Sannan kuma shi ya ɗauki nauyin waɗansu gidajen rediyo kamar Gift FM da ke Jalingo, jihar Taraba, ƙarfe 10 na safe. Sannan kuma shi ya ɗauki nauyin na Alfijir FM da ke Sokoto, ƙarfe 7 na safe. List ne ya yi na gidajen rediyo har guda 16. Sai ce in zazzaɓi a yadda za a tsara su. Don haka sai aka sa waɗannan guda biyun, sauran kuma duka muka sa waɗansu malaman sunna a duka jihohi na arewacin Najeriya. Aka sa malamai da yawa duka. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sa'annan kuma a jihar Gombe akwai Vision FM, wanda Honorable Dattuwa Ali Kumo, sarkin tafarkin Akko, ya ɗauki nauyi. Allah ya masa sakayar alkhairi. Su ma ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8. Jihar Borno, Peace FM Maiduguri, wanda kowace shekara Virtual Engineering Solutions Limited suke ɗaukar nauyi, Allah ya musu sakayyar alkhairi. Shi na Peace FM Maiduguri ƙarfe 9 na yamma, ƙarfe 9 zuwa 10 na dare kenan. Jihar Plateau, Alhaji Abdullahi, Alhaji Ibrahim Abdullahi Ibzar, shugaban kamfanin Ibzar na ɗab'i, yake ɗaukar nauyi. Allah ya masa sakayya alkhairi. Gidan rediyon Unity FM Jos, ƙarfe 4:30 na yamma zuwa ƙarfe 5:30. Jihar Nasarawa, a birnin Lafiya, Precious FM, ƙarfe 1 ne na rana zuwa ƙarfe 2. Alhaji Bashir Walin Shabu shine wanda ya ɗauki nauyi. Allah ya yi masa sakayar alkhairi. Jihar Niger, akwai Landmark FM da ke Kontagora, wanda dabara da kuma banan duka kamfanin Z&Y T su ne suke ɗaukan nauyi, duk da cewa a nan ban ga lokacin ba. To haka idan lokacin ya tabbata zuwa gobe sai ku sanar da mu, sai a gaya musu. Allah ya yi albarka. Jihar Kano, wanda shi kan tashoshin suna da yawa. Da farko akwai Wisal TV, wanda Badawiya Pharmaceutical Limited, Pharmaceutical Nigeria Limited suke ɗaukan nauyi, ƙarfe 10 ne da dare. Wannan yana ƙarƙashin jagorancin wani bawan Allah ne, ɗaya daga cikin waɗanda suka fi tallafa wa foundation ɗinmu akan ihsani da kuma kula da harkar da'awa, musamman a ƙauyuka na waɗanda ba musulmi ba, Wato Alhaji Abdulbasir Jargaba, Allah ya yi masa albarka, ya albarka ga kasuwarsa. Shine kuma ya ɗauki nauyin gidan rediyon Muhasa Rediyo da ke Kano, wanda shi kuma ƙarfe 10 ne na safe, ƙarfe 10 zuwa 11. Sannan a Kano kuma a Alhaji Muhammad Tukur, shugaban ko kuma mai kamfanin Rufaida, wanda shi yake ɗaukar nauyin wanda ake sawa a gidan talabijin na Africa TV 3 da kuma Dala FM da ke Kano. Allah ya sa kayya da alkhairi ga Alhaji Tukur, kuma ya albarka ga wannan kamfani na Rufaida da kuma sauran harkokinsa. Allah ya sa albarka a ciki. Gidan talabijin na Africa TV 3 ƙarfe 2:30 ne, ƙarfe 2 daidai na rana zuwa ƙarfe 2:30. Sannan kuma Dala FM kuma ƙarfe 9 ne na safe